Kuskuren da Atiku Abubakar ya yi a 2023, baya so ya maimaita wannan kuskuren. Kuskuren ɗaukan mataimaki Okowa. Okowa bai da wani political value, bai da wani daraja a siyasa. Mutane ba sa son shi, shi yasa ma Peter Obi ya ci state ɗin shi. So ni a tunanina ina gani kamar cewa ɗaukan Amaechi bige ne, gambling ne, caca ne. Ina ga wa'innan 'yan takara guda, wa'innan 'yan siyasa guda uku ne, ina ga sun fi Amaechi a siyasance. Wannan tattaunawa za mu yi na ilimi, kar ka sa emotions a zuciyarka, don't use emotional impulse. Mu yi amfani da ƙwaƙwalwa wurin tattaunawa gaba ɗayanmu. Na farko shine Seyi Makinde. Seyi Makinde, governor of Oyo State. Oyo State kowa ya sani cewa state ne wanda suke da jama'a, kuma gwamna ne wanda ya yi aiki a state ɗin shi kuma ana son shi. Kuma a tunanina idan aka ɗauke shi mataimaki zai iya cin Oyo State, ba ma Oyo State ba, Yarabawa za su zaɓe shi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine Aregbesola. Aregbesola, idan aka ɗauki Aregbesola, last election Atiku Abubakar ya ci Osun State. Sannan ya ci Osun State. A tunanina Aregbesola yana da political value, yana da daraja a siyasa, ba ma Osun State ba za su iya zaɓen shi. Yarabawa za su iya zaɓen shi saboda is a grassroots politician. Ɗan siyasa ne wanda yake zama cikin jama'a, ya san matsalan jama'a, kuma jama'a za su zaɓe shi. Kun ga na biyu, na uku shine Emeka Ihedioha. Grassroots politician ne wanda ya ci gwamna a Imo State, aka zo aka ƙwace mishi kujeransa. Kuma mutane Igbo suna son shi har yanzu, bai da matsala da Igbo. Idan Atiku ya tsaida shi a mataimaki, all these people nan za su kawo no less than 2 to 3 million. Amma tambayan da za mu yi wa kanmu shine, gaya mana political value na Amaechi. Kuna tunanin cewa in an tsaida Amaechi, wani state zai iya ci a yankin South South? Amaechi yana da matsala da mutanensa har yanzu. Mutanensa suna kallon shi a matsayin munafiki, traitor, wanda ya ci amanan Goodluck Ebele Jonathan. Lokacin da ya kamata ya tsaya mishi suna tunanin cewa ya yi Buhari. Har yanzu suna mishi wannan kallon. Baya iya tsaida ko ɗan majalisa ya ci zaɓe. Shi yasa Amaechi ba zai iya cin Rivers State ba. As long as Wike yana nan, ba zai iya cin Rivers State ba. Ba zai iya cin Bayelsa ba. Ba zai iya cin Edo State ba. Ba zai iya cin Delta State ba. Ba zai iya cin Cross River ba. Babu state da zai iya ci a South South. Babu state da zai iya ci a South East. To tambaya a nan da za mu yi kanmu shine, idan aka ɗauki Amaechi a matsayin mataimaki, wani political value zai yi adding wa Atiku Abubakar idan misali Atiku Abubakar ya ci primary election? Ɗaukan mataimaki yana da muhimmanci wurin cin nasarar ka zaɓe. Atiku Abubakar cannot afford to lose 2027 saboda Atiku Abubakar yana calculation mataimaki ne yanzu shine zai kawo hanyar cin zaɓen Atiku Abubakar a 2027. Ina tabbatar muku cewa Atiku Abubakar, ko ka ƙi ko ka so, ya yi kuskure a 2023 ɗaukan Okowa, saboda Okowa bai da value a siyasa. Mutane ba su san shi ba, kuma is not a grassroots politician, ba zai ma iya cin state ɗin shi ba. So single handedly Atiku Abubakar ya samu last election miliyan 6.900. Me mataimakin shi ya samu? Bai samu ƙuri'a sama da 300,000 zuwa 400 ba. Duk Atiku Abubakar ya kawo wannan ƙuri'a. So ka gani cewa ɗaukan mataimaki shine zai baka nasara a 2027. So ɗaukan mataimaki, bari in gaya muku wani abu, Amaechi bai da wani nauyi a siyasa. Ba batun sunanka bane Amaechi ko kai professor ne, shin me za ka kawo? Za ka iya kawo miliyan 2, miliyan 3? Shine tambayan. Shi yasa kuka ga cewa yana ƙoƙarin ya ga cewa ya creating ɗin drama saboda ya ƙara wa kanshi daraja, value a siyasa. Duk wannan abun da ya ga da yake, abubuwan da yake sati ɗaya da ya wuce Amaechi, ba don komai bane, he believe cewa ana accusing ɗin shi bai da supporters. Shi yasa kaga yake so ya creating drama saboda in an yi primary election ya zo na biyu, shi kansa ma zama na biyu zai ƙara mishi daraja a siyasance. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Amaechi yana neman daraja ne irin na siyasa, amma bai shi da shi. Saboda me? Bai da supporters, bai da magoya baya. Rashin magoya bayan shi shi zai affecting ɗin shi, ba za a yi consider nashi a matsayin mataimaki a 2027 ba. Wayannan mutanen da na kira maka ukun nan, zai wahala ba su kawo sama da miliyan 2 ba a zaɓen da za a yi na 2027. Emeka Ihedioha, Igbo suna son shi. Seyi Makinde, Yarabawa suna son shi. Rauf Aregbesola, Yarabawa suna son shi. Gaya min inda ake son Amaechi in ba arewa ba.
Gaya min inda ake son shi. Arewa ma ba ko ina ba, kawai ana mishi kara ne saboda abin da ya yi wa Buhari. So 2027 dole ne Atiku Abubakar ya zauna ya nutsu, ya haɗa team of intellectual wurin zaɓen mataimaki. Idan ba haka ba, za a maimaita abin da aka maimaita a 2023. Shine maganan gaskiya. Ɗaukan Amaechi ba ƙaramin rashin lissafi ba ne in ka fahimci siyasa, saboda bai da value wanda zai kawo vote a siyasance. Duk wanda ya fahimci wannan ba tare da ya sa son zuciya ba, ya yi tunani irin na siyasa, zai fahimci saƙon da nake son isar. Allah sa mu dace.